Mijinta ya yi aure, ya yi amarya, sai ta je ta tatso nonanta, sai ta je ta ba amaryar. Yaro zai shiga ɗakin amarya, ta ce, "Dakata, ni wace ce?" Ice, "Matata ce." Ta ce, "To, na shayar da amarya, yanzu ta zama 'yata. Haka haramun ne ka taɓa 'yar matarka ta shayarwa." Da haka daga nan sai ta fatawa wajen sahabbai. Ya je sahabbai fatawa, kun ji wani ko yanzu kuke wasa da matarka, sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha, matarka ta juye daga matarka ta koma baba ka. Yanzu sai ka durƙusa ka ce, "Baba, ina kwana?" Mazhaban na Aisha. Amma duk ragowar matan ajiya zai ya ce, "Je kiki bashi nono." Ta ce, "Matashi hadda gemu?" Yace, "Hadda gemu, ba shi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum." Saboda haka shikenan, ta je ta bashi nono. To ya aka ba da nonon? Shi kuma Salim maula Abi Huzaifa, shi Abu Huzaifa ya samu Salim yana yaro, irin an wurgar da shi a hanya, sai ya ɗauke shi sai ya kawo matarsa. Ita kuma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba. Sai ce, "To, ga ɗana miki," ɗan ɗaki ake kira ko? Sai ta riƙe shi, ya girma, ta rene shi har ya girma. Duk a zamanin jahiliya ta mai da shi ɗanta na haihuwa. Sai aya ta sauka ta ce, "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum." Sai aka daina kiran Salim ibn Abi Huzaifa. Ita ko matar ta rene shi da in ta tsufa ya taimaka mata. Sai ta ce, "Ya Rasulallah, ni na reni Salim, gashi har ya zama gwanin Qur'ani, yanzu kuma gashi aya ta sauka ta ce ba ɗana ba ne, da haka ba zai iya shigowa ya min hidima yadda yake min ada ba. To ya za a yi?" Sai Annabi sai ya nuna mata, ai dama ko ki haifi mutum ko ki sha da shi nono. Tace, "To yanzu ya za a yi?" Yace, "Je kiki ba shi nono." Tace, "Matashi hadda gemu?" Yace, "Hadda gemu, ba shi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum." Saboda haka shikenan, ta je ta bashi nono. To ya aka ba da nonon? Wasu ka ce tatsowa ta yi ta bashi ya sha. Shikenan sai zama yanzu ana kiransa ɗanta na shayarwa. Amma kuma rada'atul kabir ya shigo. Shine za mu gani a Muwatta kalmar rada'atul kabir. Shin babban mutum idan ya sha nonon mace ta juye ta koma mahaifiyarsa ta shayarwa? To sai wata mata ta ɗauki wannan fiƙihun, yana na a cikin Muwaɗɗa. Mijinta ya yi aure, ya yi amarya, sai ta je ta tatso nonanta, sai ta je ta ba amaryar. Ya zo zai shiga ɗakin amarya, ta ce, "Dakata, ni wace ce?" Ice, "Matata ce." Ta ce, "To, na shayar da amarya, yanzu ta zama 'yata. Haka haramun ne ka taɓa 'yar matarka ta shayarwa." Da haka daga nan sai ta fatawa wajen sahabbai. Ya je sahabbai fatawa, kun ji wani kuma makirci na mata. Na yi amarya, na gama shirin komai, zai shiga ɗakin amarya, ashe ta ba amaryar nono. Sai suka ce ai rada'atul kabir ta shafi mai matsala irin ta Salim ne, ba kowane babba ba ne. Sai idan yaro ya taso a gida, ya girma a gida, kuma lokaci yayi da za a hana shi shiga gidan, to sai in matar tana buƙatar ta ci gaba da hulɗa da shi, to sai ta ba shi nono. Akwai malamin da ya taɓa ɗaukan wannan matsalar, sai ya zama yana da rashin lafiya, kullum sai an masa allura. Sai aka tura wata nas ta dinga yi masa allura. Sai ya ce wa yarsa ta tatso nono ta ba nas ɗin. Yarsa aka je aka tatso nonon yarsa aka ba nas ɗin ta sha. Sai ce, "To, daga yau nas ɗin nan ta zama ‘yata ta shayarwa, da haka za ta iya zuwa ko da wani lokaci ta tsira min allura." Dan ta zama haramun a gare shi, tunda ta riga ta zama kamar yarsa ce ta haihuwa, yarsa ta shayarwa. Kaga fiqihun rada'atul kabir shine mazhaban Nana Aisha. A mazhaban Nana Aisha, ko yanzu kuke wasa da matarka, sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha, matarka ta juye daga matarka ta koma baba ka. Yanzu sai ka durƙusa ka ce, "Baba, ina kwana?" Mazhaban Nana Aisha. Amma duk ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su karɓi wannan mazhabar ta rada'atul kabir ba. Da haka Sheikhul Islam yake cewa mas'alar Salim mas'ala ce da take khas ga Salim da kuma mai halin irin na Salim. Kun ga duk waɗannan ƙadayar haka aka dinga warware su, saboda haka aka zo aka samu abin a cinkushe, haka ake zaune. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya yana gyara mutane, yana gyara mutane, sallallahu alaihi wasallam.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira. Ina waɗanda dama ta lokaci bata ba su dama don halartar majalisin karatu ba, kuma da wannan ilimi ne ake dacewa da yarda ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu dama ta samu. Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency, nake gabatar muku da Al-Fauzan Online Islamiyya. A Alfauzan Online Islamiyya School ana koyar da karatun Alƙur'ani mai girma tare da ingantaccen tartili game da tajwidi, sannan kuma ana koyar da tarjamar Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, wanda wannan ƙwararrun malamai ne suke koyarwa, wanda na tabbata idan ka sa ɗanka ba za ka ji kunya ba. A ɓangaren ilimin hadisi ma, sukan fara wa ɗaliban tun da kan Arba'un Hadith, sannan su koyar da su Umdatul Ahkam har su tuƙe kan Bulugul Maram. Kamar yadda a ɓangaren ilimin tauhidi ma, makarantar ta Alfauzan Online Islamiyya tana koyar da littafin Usulus Salasa, Qawaidul Arba, har zuwa kan Sitatu Usulul Azima. Haka nan a ɓangaren fikihu, makarantar ta Alfauzan Online Islamiyya tana koyar da littattafan da suka hada da Akhdari da Ishmawi da Izziya har zuwa kan Risala ga maza da mata. Idan ma kuna buƙatar koyon haɗawa da tayar da baƙaƙen Larabci, wato huruful hija'iyya, bi ma'ana tun daga farko har karanta shi da ma koyon shi kan harshen Larabcin da fassarar sa, duka makarantar Alfauzan Online Islamiyya tana da ƙwararrun malamai a wannan fanni. Akwai kuma ɓangaren koyar da addu'o'i kamar Hisna Muslim da Sahihu Du'a da Addu'a min Kutubi Sunna. Bugu da ƙari, akwai ɓangaren gudanar da daular littattafan Musulunci a online da suka hada da Hadis Itafan da Usulul Fiqh da kuma Usulul Tafsir. Ya al'ummar musulmi, mu tashi tsaye wajen yaƙi da jahilci da kuma ƙara zurfafawa a cikin iliminmu na addini. A duk inda muke a faɗin duniya da wayoyin da ke hannunmu a sauƙaƙe, za mu kasance tare da Alfauzan Online Islamiyya ta hanyar yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar makarantar Alfauzan Online Islamiyya domin sanin yadda tsare-tsaren su yake ta hanyar waɗannan lambobin kira da kuma na WhatsApp da kuke gani. Ko kuma ku ziyarce su a mazaunin makarantar a Malam Ba Islamiyya School, shiyar Birnin Yari da ke garin Jega a jihar Kebbi, ko kuma a harabar masallacin Juma'ar Malam Yunusa Malam Ba a dai cikin garin Jega ta jihar Kebbin, Nigeria.
Yasa wata mata ni ta burge ni, suna zaune, ko da ke wani ya ce wai dan me yasa zan ce wai ta burge ni. Abinda nake nufi, abinda ce yayi daidai. Wato malam, suna cikin talauci, gida matsi, gidan haya, cikin damuwa, cikin rayuwa mara daɗi. Mai gidanta baya iya ciyar da su abinci. Wata rana ya zo wucewa, abokinsa ya gan shi, sun yi makaranta, da wata zabgegiyar mota irin wanda aka kawo malam wannan a ciki. Sai ya ga abokinsa a bakin titi, ya gane shi, sun yi firamare, sakandare da shi. Sai ya tsaya, ya sauke gilas, ya ce, "Wane?" Ya ga shi ne, ya gan shi duk ya tsufa. Shi ko wannan malam abokin malam, gemunsa baki irin, ko farfara babu. Ya ce, "Zo, zo, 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 ina za ka je?" Ya ce, "Wallahi unguwa za ni." Ya sa shi a mota, suka zauna, suka kama hira. "To ya ake ciki, ya rayuwa, mai ka gane ni?" Ya ce, "A ba mutumina, na gane ka wannan, kai kan ba kai ne wani ba?" Ya ce, "To ya na ganka haka?" Ya ce, "Wallahi ka ga yadda Allah ya ajiye mu." Ya ce, "Ka san ni yanzu yadda nake kuwa?" Yi ta lissafa masa, na yi kaza, ina da kaza. Ya ce, "Wallahi ban san yadda kake ba, da na taimaka maka." Ya ce, "To yau dai Allah ya haɗa mu da kai." Ya buɗe briefcase ɗinsa, ya ɗauko cek, ya rubuta masa naira miliyan 5. Ya ce yana da wani tsohon UBA ɗinsa da ya yi shekara wajen nawa bai sa kuɗi a ciki ba. Ya ce, "Gashi, zan kira manajan banki, ka je ya baka." Ya ce, "Eh." Ya ɗauka ya bashi, ya sauke shi, ya ɗan masa wani ihsani. Ya ce, "To ga lambar wayata kuma, in an samu abu da ka kira ni." Ya kama hanya ya tafi. Malam Bahaushe kenan. Yana zuwa gida ya ce wa matarsa, "Kai, yau fa alhamdulillah." Ta ce, "Ya aka yi? Ke kin san me ya faru kuwa?" Ta ce, "Ya aka yi? Albishir, ke dai zo ki ji." Ta zauna, ya ɗauko cek ɗin nan, ya ce, "Kawai riƙe, ki duba ki ga me aka rubuta." Ta ce, "Miliyan 5." Ce, "To wannan kuɗin nawa ne, abokina ya taimake ni ya bani." Kai mata, yau ni ko me zan ce? Ni ya suna shiga uku, murna da jin daɗi. Ta yi ta murna kamar ita aka ba kuɗi. Ya karɓi cek ya riƙe, yana duba, suna hira. Sai aka fara bala lissafi, ya za a yi?
To yanzu abin da za a yi, insha Allah na karɓo kuɗin nan, za mu nemi gida ko na miliyan 1 ko na miliyan 2 haka, mu daina gidan haya. Ta ce a ya ƙwarai ko yayi. Kuma abin da za a yi, za mu sai kayan abinci. Ce a ƙwarai ko abu yayi kyau ƙwarai da gaske. Ta ce kuma zan yi ƙoƙari mu dan samu ɗan jari haka da za mu rinka abin nan da sauransu. Haka ne, abu yayi kyau ƙwarai da gaske. Sai ce kuma ina ganin abin da ya saura zan sama miki abokiyar zama don ta rage miki wahala. Ta ce me? Ya ce aure zan ƙara. Ta ce aure? Kaga da ta yaka wuf ta fuske cek ɗin, sai ta yayyaga shi, sai ta sa a baki ta ciccinye. Ta ce billahi azimu da kaman kishiya wanda in cinye miliyan 5 ɗin nan. Ta taune ta, ta taune taka taka taka, da lambar wayan ogan nasa a jiki gaba ɗaya ta cinye gaba ɗaya. Ya bi ta zai buge ta, bi ta ɗauki ruwa ta ƙara ta shanye kawai. Ta ce mu je mu ci gaba da zama a haka, kai kuma ka san talikin da zaka zo ka yi. Riƙe nan. Abin da na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. Abin da ya sa ne wannan wa'azin yau, dan na ga mutanen nan da wani rawar kai suka shigo, shi yasa na ce bari in buge su gaba ɗaya kawai.
Sarkin Musulmi ya ba da umarni a yi addu'a ko? To kowa ya tashi tsaye ga addu'a. Kowa. A yi ta kunuti, Sarkin Musulmi ya ce lokaci ya yi na a yi kunuti. Don haka a tashi masa kowane masallaci a fara kunuti. Umarnin Sarkin Musulmi ne, mun yadda da shi, mun yi da'a, sam'an wa da'atan. Masallacin su kowa a kama kunuti. Jama'a, musiba ta kai musiba ko bata kai ba? Me za ku roƙo cikin kunutin? Abu uku. Na farko, ya Allah, kaga al'umman Najeriya halin da suke ciki, Allah ka kawo musu ɗauki. Waɗanda 'yan ta'adda na kama, Allah ka ba su mafita. Waɗanda an kashe, Allah ka gafarta musu. Waɗanda an ka raunata, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Waɗanda an ka talauta, Allah ka saka musu. Kal Allah ka ba mutanen Najeriya mafita. Ita ce addu'ar farko. Ta biyu, waɗannan 'yan ta'adda, Allah ba su gagare ka, mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka halakar da su. Allah ka saukar musu da bala'i. Allah ka wa bayinka maganin su. Ita ce addu'a ta biyu da za ku yi. Addu'a ta uku, waɗannan shugabanni da na ga ana gallaza ma bayinka sun ka ƙyale, suna da iko hanawa, Allah ka saukar musu da bala'i su ma. Allah kakka ƙyale su, haƙƙin mutane da sun ka ci, Allah ka saka ma al'umma akan su. Waɗannan su ne addu'o'i uku da ake nema gare ku. Ta yi tsaye ga yi. Shege abbe kashi Bello Yabo ba. Ko na mutu ku ci gaba da yin su. Ko na mutu ku ci gaba da yin su. Duk inda kun ka motsa ku yi addu'a. Allah ka isar ma mutane ga 'yan ta'adda. Allah ka isar ma mutane ga waɗanda adda iko hana sun kai shiru, su haƙi hanawa. Allah ka isar ma duk masu laifi ne. Allah ka isar mutane gare su. Waɗanda a can ga hannunsu, Allah ka ba su mafita. To addu'ar da Sarkin Musulmi ya nema a yi kenan. Tana nan muna yi, kuma ku tashi tsaye ga yi. Duk inda wannan murya ta wa kai, ku tashi tsaye ga addu'o'i. Bala'i ya kai mana bala'i ya ku jama'a. Waɗanda ya kamata su hana sun ƙiya. To mu koma ma Allah mu, shi ubangijin mu zai ji tausan mu, zai hana. Allah ka canza mana shugabanni, ka ba mu masu iya kare da rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu. Waɗannan sun nuna ba su iya, to tunda ba su iyawa, Allah ka canza mana su. Ka ba mu waɗanda sun kafi su, ya Allah. Me aka yi da wanda bai iyawa? Taulali ɗai, taulali. Maciya amana. To Allah ya shiryar da mu.